القول الثالث والعشرون.
Fasali na 23.
نعم، في الاستماع للتلاوة.
A cikin sauraren karanta Alƙur'ani, saurare wajen karanta Alƙur'ani.
قال الناظم الفقير إلى الله.
Mai waƙan nan mabukaci zuwa ga Allah yana cewa: yusannu listima'u wal husn sagat fasami'u lahu wa ansitu rashad.
نعم.
Yusannu listima'u, an sunnanta, an tsara a yi saurare.
بقراءة القرآن.
To yusannu listima'u, ko an sunnanta yin saurare, wal husn sagat, kunnuwa ta karkata.
نعم، فاستمعوا له.
Fastami'u, ku saurari karatun Alqur'ani, wa ansitu, ku yi shiru, rashad, sai ku samu shirya, wa ansitu rashad, sai in kuka yi shiru sai ku shirya. Wato wannan kamar iktibasi ne daga cikin Suratul A'raf, ko inda yake Allah tabaraka ta'ala ya qara alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna.
نعم، يسن الاستماع
An sunnanta sauraron karatun Alqur'ani.
وترك اللفظ.
An sunnanta barin duk wani lafazi ba Qur'ani ba sanda ake Qur'ani.
والحديث.
Bi huzuri qira'atil Qur'ani, ko zance ko hira ana karanta Alqur'ani.
نعم، وغير ذلك.
Da wani wannan, duk wani abu da ba Qur'ani ba ana Qur'ani, to haramun ne.
نعم، هو معنى قولي.
Wal uzun saga shine ma'anar da nace a lokacin kunnuwa ta karkata da jin Alqur'ani.
لأن الحواس
Domin cewa hawasu na mutum, madosanai na mutum, idan ta karkata, sai idan ta yakana, to sai ta karkata.
إذا ركدت نعم، فقد الأذن.
Idza rakadat, idan ta duka, sagatin uzun, sai kunne ta bita.
نعم.
Wa illa, idan jiki da hawasu na mutum bai duka ba, to wala hat, sai kunne sai ta bita da wasa kawai.
نعم، قال تعالى.
Allah tabaraka ta'ala ya faɗa cikin wannan ma'anonin ji da kuma saurare.
وإذا
Idan ana karanta Alqur'ani, ku yi shiru da saboda karatun Alqur'ani.
نعم، فأمر بالاستماع.
Allah ya umarni a nan a yi kawai.
نعم، ثم قال.
Sannan Allah tabaraka ta'ala ya ce ku yi shiru.
وأنصتوا. فأمر بالإنصات.
Sai Allah ya umarni da cewa dole a yi kawai in ana Qur'ani.
ثم قال.
Sannan Allah ya ce lallai in kun yi haka fa samu rahamar Ubangiji.
لعلكم ترحمون. نعم، ترغيبا.
Wannan fa Allah da ya faɗa haka ya faɗa ne don kwaɗaitarwa da jin kai.
إذا ثبت الأمران.
Idan waɗannan abubuwan biyu suka tabbata, saurare da ji,
الاستماع. نعم، واقعة من الله تعالى قبل منه.
To wa tabbas za a samu wannan rahamar in dai aka saurara kuma aka ji, to Allah zai bayar wannan rahama na ce la'allakum turhamuna.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Anna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah tabaraka ta'ala baya taɓa saba alƙawari.
نعم، قلت.
Sai na ce:
أخرج الطبراني في الصغير.
A Imamu Tabarani ya fitar da hadisi a Mu'jam Sagir nasa.
نعم، من حديث عبد الله بن عباس.
Ya zo a kawo da kaga ai kusan duk ayoyin da Allah ya faɗa bayan wai za ƙuri alƙur'anu fastami'u lahu wa ansitu lahu, sai ce ne la'allahu tura, sai ce wa rabbaka fi nafsika tadarru'a. Ana magana ne sanda ake yin Qur'ani, to so ake yi kunnen ya saurara kuma ya dinga jin tsakastan tsariya daga manzon Allah wannan abun yake faruwa, shi kuma daga Rabbul Izzati. Haka Allah tabaraka ta'ala yake so. Sai ta ce innal ladina me inda rabbika la yastakbiruna an ibadati. Alamar wanda duk ake karanta Alqur'ani yake magana girman kai yake wa Allah. Don da ce wa ansitu lahu la'allakum turhamuna, sai ko zkur rabbaka tadarru'a. Da za a karanta in kai mai karatun ka samu wannan nutsuwa. Kuma da yake innal ladina inda rabbika la yastakbiruna, shine wanda duk ake karanta Qur'ani baya yi kai da kuma ayar ƙarshe a shi sura. Bakin man kai a cikin lamarinsa shi wanda ya saurara sanda ake karanta Qur'ani. Shi kuma wanda yake karatun ya karanta da su shuɗi da jin girman abu yadda yake karɓo shi daga wajen Ubangiji. Domin ya san wanda yake karanta wallahi ba daga shi ba ne ba. In an ga dama ko ya karke wala ba zai iya ba. Ba shi ba ne. Me yin ne yake abunsa to ya ga wannan nauyin abun ya ji abun a tare da shi.
Sai da ke karanta Alqur'ani. Sai Allah ya barka Allah ya sa wannan rahama. Allah ya ba mu haka.
آمين. قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم
Yace: bi Abdullahi bin Rawaha, Annabi sallama ya fice Abdullahi bin Rawaha ta Yana tunatar da sahabbansa.
وهو يذكر أصحابه. فقال رسول أما إنكم
Sai manzo sallama ya ce: mala'ul ladina amarani Allah an
أصبر نفسي معكم.
Yace ai ku ne mutanen da jama'ar da Allah ya yi muku umarni in zo in zauna tare da su in yi haƙuri.
ثم تلا هذه الآية.
Idan Allah ya karanta, manzo Allah ya karanta wannan aya cikin suratul Kahfi: يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تخف ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا.
مع الذين
Haka Allah, haka manzo Allah ta sanar yake ku ne wanda Allah yake zo in zauna tare da ku in ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala dan girman Allah, dan Allah ya yarda da abin da kuke yuri na waja'a wala ta'du aynaka in yake turidu zinatal hayatid dunya, kar ka ɗaga ido ka kalli wani abu ba waɗannan jama'a ba. To ku ne irin ku ne Abdullahi bin Rawaha, manzo Allah ya mutu wani in zauna tare da ku.
إلى قوله تعالى: قل الله.
Kafin zuwa faɗin Allah madaukakin sarki ko rafa wa kana amruhu ko rafa. Amma ma jalasa iddatukum illa jalasa ma'ahum iddatu min al-mala'ika.
أما إنه ما
Annabi ce adadin waɗanda suka zauna kuka yi wannan zikirin, adadin abin da zai zauna daga mala'iku ke yawan yawan mala'ikun da za su
إن سبحوا الله
sabbahu, in kuka tasbihanci Allah, su ma sai su.
وإن حمدوا الله
Idan suka gode wa Allah, shi ma sai Allah tabaraka ta'ala ya gode musu.
وإن كبروا الله
Idan suka yi kabbara wa Ubangiji, shi ma sai su mala'ikun nan su yi kabbara.
ثم يصعدون إلى الله جل
Idan suka gama zikirin, sai mala'ikun nan su tashi tafi zuwa wajen Ubangiji.
نعم، وهو أعلم بهم.
Allah ya fi sanin abin da yake faruwa.
ويقولون: يا ربنا
Sai su ce: ya Ubangiji mu,
عبادك سجدوك
sabbahuka, bayan ka sun maka tasbihi, Mu ma muka yi tasbihi.
فسبحنا. وكبروك كبرنا.
Suka yi maka kabbara, mu ma muka yi kabbara.
وحمدوك
Suka gode maka, mu ma muka gode maka.
يقول ربنا:
Suna sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce: ya ku mala'ikuna, ina shaida muku na gafarta musu wayannan.
ملائكتي أشهدكم فيقولون: فيهم فلان خطاء.
Sai su ce: Ai akwai wani mai kuskure a cikin su.
ويقول
Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce: hum qawmu la yusabihu jalisu. Waɗannan mutanen duk ya kan zo wurin da zai ka azurta. In dai ka zauna da su, sai an ba ku wannan arziki. Ba za ka zauna da mai zikiri zakiru to ya yi asara? A wallahi babu asara, babu asara.
وأخرج البخاري عن أبي هريرة.
Imam Bukhari ya fitar da hadisi daga Abu Hurairah, ya ce manzo Allah sallama ya ce:
إن لله ملائكة
hakika Allah tabaraka ta'ala yana da wasu mala'iku suna kewayawa a hanyoyi suna neman ma'abota karanta Qur'ani da zikiri.
يطوفون في الطرق ويلتمسون أهل الذكر. فإذا وجدوا قوما
Idan suka samu jama'a yazkuruna Allah, suna ambatan Allah, sai su riƙa kiran mutanen: Ku zo, ku zo ga abin da muke nema a duniya, inda ake karanta Qur'ani, ku zo ga inda ake zikiri.
فنادوا إلى حاجتكم. وفيه ويقول
A cikin hadisin ya ce, sai mala'ikai ya ce, Allah sai ya ce,
إني قد غفرت لهم.
Allah ya ce da mala'ikun: to ku shaida na gafarta musu.
قال: يقول ملك من الملائكة:
Sai wani mala'ika yake a cikin mala'ikun nan:
فيهم فلان ليس منهم.
Ya Ubangiji, akwai wani ba shi ba karatun yake ba.
إنما جاء لحاجته.
Bukata ce ta kawo shi gurin, zai wuce ga Allah ya tsaya yana kallon masu zikiri.
قال: هم القوم لا
Sai Allah ya ce: ai wayannan mutane ne da wanda ya zauna da su zai tafi ba. Mana.
وأخرج الترمذي
Tirmidhi ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, da hadisan da yake cewa man shagala Qur'an wa zikri, duk wanda an batona ko wanda Qur'ani, karatun Alqur'ani, kaga a nan hadisin ya wanda Alqur'ani da kuma zikiri, wani shagala Qur'ani, wanda Qur'ani ya shagaltar da shi, wa zikiri da an batona ya shagaltar da shi ga wani roƙon wata buƙatar ba.
حديث نعم، وفيه وفضل كلام الله على سائر
A cikin wannan da Allah sallama yana cewa wato man shagala Qur'ani wa zikiri an mas'alati a daitu afdal ma'udi afdalini. Duk wani mai buƙata zai buƙata a gurin Allah, to kai da gaskiya da zikiri da ambatan Allah, sai Allah ya baka shi bai bashi don kuma ya bashi kai kuma sai kara.
فضل كلام الله على سائر الكلام.
Yace fifikon zancen Allah akan dukkan sauran zance, sa'ir ba raguwa ba, akan duka sa'ir nan da jami'u kenan, akan duk wata zance kamar fifikon Allah ne akan sauran halitta.
نعم. وفضل الله على سائر.
Kan yaushe za a hana?
وأخرج مسلم من حديث جابر بن عبد الله
Imam Muslim ya fitar da hadisi daga hadisin Jabir yake cewa kitabullah, mafi cikin magana ita ce zancen Allah.
أفضل الحديث كتاب الله.
Idan tashi tilawa na al'an ko sujudu tilawa.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To hadisi ne ko?
نعم، الحديث المبهم.
To mubhami an yi mutu sha biyu ko? Sai hadisi wanda ake kira mubhami.
نعم، هو ما في متنه أو سنده.
Matanihi aw sanadihi shafin lam yusamma. Abinda ake kira hadisi mubhami shine hadisin da ya zo a cikin a matanin hadisin ko a sanadin hadisin akwai wani rawi wanda ba ambaci sunansa ba.
نعم، مثال الأول.
Misalin hadisi mubhami na farko.
حديث عائشة رضي الله عنها
Hadisin da na Aisha Allah ya kare ta a gare ta take cewa
أن امرأة من الأنصار.
cewa wata mace daga mutanen Madina, kaga bata ambaci sunanta ba.
نعم.
Annamara tan cewa wata mace, to kaga wannan ya ba da labari cewa wannan matar sahabiya ce.
نعم. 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 قالت للنبي صلى الله عليه وسلم:
Qalat lin nabi sallallahu alaihi wasallam, tace da manzo Allah sallallahu alaihi, kaifa astasilu min al-hayd, ya zan yi wanka daga jinin haila?
قال:
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ke ɗauki kwano ko daro ko tukunya, ki riko da ita,
خذي فرفة ممسكة فتوضئي بها ثلاثا.
sai ki wanka da ita sau uku, ki ɗauka sai ki wanka da ita sau uku.
نعم. ومثال الثاني.
Misali na biyu, babu na hadisi ne ko ba hadisi saboda ba ambaci wata macen ba a cikin ruwayar ko matanin hadisi.
نعم.
Misali na biyu, faɗin marawaicin hadisi da ce wani mutum ya ba da labari ko a kabara ni fulanun.
قول الراوي: أخبرني رجل. نعم. ولا ضرر في مبهمات المتون.
Mubahamatun mutum. Dukkan ibahamun da ya zo a matanin hadisi baya cutar da hadisi.
نعم.
Ibahami yana cutar da hadisi in ya zo a matani, kuma a matanin ba a kan sahabi ba.
نعم. وأما مبهمات الأسانيد
Amma mubahami na isnadin hadisi
ففي قبول الحديث. نعم.
ma'a wa adamihi aqwal, akan a karɓa hadisi da ya zo da isnadi mubahami, to akwai maganganun malamai a wannan ɓangaren.
نعم. قال بعض الحنفي:
Gashi nan wasu daga cikin Hanafiyawa suka ce
والذي ينبغي أن يكون مذهبنا
abin da ya fi dacewa ya zama mu a tsarin mazhabar shi ne a karɓi hadisi wanda ya zo da isnadi mubahami.
قبوله. نعم، إذا عرف أن الراوي.
Annan rawiya la yarwi illa an thiqata, in an san marawaitin nan baya duk marawaito hadisi sai ga wanda yake amintacce kamar Imamu Malik.
نعم.
To duk mu ba a da ya zo a cikin isnadin sa sai a karɓa.
نعم. ويعرف المبهم
Ana gane hadisi mubhami bi wurudihi musamman fi ba'd riwayat, da yadda in an ambaci isnadin a wata ruwayar an bayyana wannan rajulan din ko fulan din, to sai a yi masa hukunci da cewa wannan mutumin da ya rawaita daga ainihin wannan mutum da bai faɗa a nan ba, to mubhami ne, kuma ya faɗe shi ne saboda wata illa da yake tare da shi.
نعم في وروده مسمى في الروايات.
To ba wancan ya rawaito hadisin daga wannan ya faɗi sunansa, shi kuma ya ki faɗa sunansa saboda rauninsa, to ya yi ibhami, ma'ana ya yi tushe, shi ne faɗin. Ba za ka gane ba kawai anna rajulan min ahlil ilmi, wani mai zama abota ilimi, ba irin Imam Malik ne ya faɗi wannan ba, ko za a saurara, za a saurari wannan magana.
نعم.
اللهم صل على سيدنا محمد
ولا
ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Za a yi bayani akan adillatul ahkam
Sai muka ce mun faɗa a baya cewa fiqhu shine istinbatul ahkamil juz'iyya al-amaliyya min adillati al-kulliyya.
إن الفقه هو الاستنباط الأحكام.
To ba ma hiya adillatul kulliyya, me ake kira wannan adillatul kulliyya din?
نعم. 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 يقسم علماء الأصول الأدلة الكلية إلى أدلة
Adillatul kulliyata, malaman usulul fiqh suna raba a dalilai na kulliyya gida biyu asasiyai ne.
إلى قسمين أساسيين: الأدلة المتفق عليها.
Na farko adillatul muttafaqi alaiha, dalilan da suke an ittifaqi akan cewa hujja ne, shafi na 27.
نعم. الأدلة المختلف عليها.
Na biyu ga gidan nan dai gurin sama da za ka rufe din. Sai al-adillatul mukhtalafi alaiha, sai kuma dalilai waɗanda suke an samu saɓani a kansu. Dalilan da suke an samu saɓani a kansu, akwai kuma dalilan da yake an gama a kansu cewa hujja ne.
نعم. اتفق جمهور الفقهاء
Gabaki ɗaya malaman fiqh da malaman usul sun yi ittifaqi
على أن هناك مصادر أربعة للأحكام الشرعية.
akwai waɗansu masadiru, waɗansu tushe guda huɗu lil ahkami shari'iyyati wanda duk hukuncin shari'a a kansu yake kewayawa.
نعم. نعم.
Duk wata hujja da za a faɗa a musulunci to a cikin hudun nan za a ciro ta.
نعم. هي الكتاب والقرآن، السنة.
Su ne alqur'ani. Huwa alqur'anu wal hadithu wa kullu ilmin minhuma mawrusu fa asnidu dinakum ilayhima wa atamidu fi ilmihi alayhima. Sai da Allah yake ba da ai albiyar usul din shi kuma da ya zo nan sai ce farkon tushe a addini da za a yi hujja da shi shine alqur'ani. Qur'an wal hadith wa kullu ilmin minhuma mawrusu. Duk abin da za a fitar na addinin musulunci to daga nan yake fita. Da zan ka san su ka fahimce su to ka jimlace addinin musulunci a tare da kai. Alkitabu was sunnah.
نعم.
Na biyu kenan. Sai al-ijma'u. Na uku shine ijma'i, sai kuma kiyasi.
نعم. والقياس.
Su kenan wayannan adilla guda huɗu dukkan malaman fiqh, duk malaman usulu sun yi ittifaqi wannan hujja ne.
نعم.
Duk abin da ka gani aka ce ijma'i ne ya tabbatar da shi to ya zama hujja.
نعم.
Duk abin da aka ce kiyasi ne ya tabbatar da shi ya zama hujja. Duk abin da aka ce a Qur'ani yake ya zama hujja. Duk abin da aka ce a hadisi yake ya zama hujja. An fahimta? To wannan su ne masadirut tashri'il Islami, tushen bubbukan hukunce-hukuncen musulunci, to su ne guda huɗu.
ثانيا.
To dama yake maka guda biyu ne, wannan su ne al'adillatul muttafaqi alaiha, dalilai na shari'a waɗanda suke an yi ittifaqi akan su cewa waɗannan hujja ne a musulunci.
نعم. أضاف بعض العلماء
To na biyu kuma akwai waɗansu malamai da suka ƙara waɗansu masajir ɗin, suka ƙara waɗansu masajir ɗin al'adillatul arba'a muttafaqi alaiha adillatul ukhra, suka ƙara waɗansu dalilan ba waɗannan guda hudun ba, wasu mazhabobin.
إلى هذه المصادر الأدلة. نعم. نعم.
Akwai mazhabobin da suka tsaya a iya nan kawai.
نعم.
Akwai mazhabobin da suka yalwata kamar mazhabin Imam Malik ta yalwata sun kai guda 10.
نعم.
Ga su nan.
أخذ بها البعض
Wasu malamai suka yi riko da ita, wasu kuma suka ce ba su yarda da ita ba.
وأنكرها البعض الآخر. هذه الأدلة هي
Waɗannan dalilan su ne
الاستحسان،
al-istihsan, shine istihsan. Me ake kira istihsan? Za mu zo su kuma dalla dalla su ma.
نعم، المصلحة المرسلة،
Sai na biyu al-maslahatul mursala.
نعم، الاستصحاب،
Na uku shine al-istishab.
العرف.
Istishabu asalin urfi, istishabul aqli shine zai janyo ai wannan hukunci istishab. Akwai istihsan, akwai istishab, sannan akwai al-maslahatul mursala, sannan al-urf, al'ada.
نعم.
Al'adar mutane ana hukunci da ita domin al'adatu muhakkama.
نعم. نعم.
Sai me?
قول الصحابي.
Sai kuma na biyar, qaulus sahabi, faɗin sahabi. Sahabi ya ce kaza hujja ne, wannan magana hujja ce a musulunci.
نعم. وشرع من قبلنا.
Na bakwai ko na shida shine shar'u man qablana.
نعم.
Su kenan mu a mazhabar Imam Maliku dalilan ba suke masajir da shari'ar islamiyya da aka ce guda 10.
نعم.
Ya zama haka da wancan hudun sun zama 10, amma wancan hudun su ne usulu, waɗannan su ne kamar furu, a riƙe su.
نعم.
Al-istihsan.
Al-maslahatul mursala, al-istishab, al-urf, qawl sahabi, sannan shar'u man qablana, shar'un lana. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuh. Gashi nan shi ma za a zo duk za mu ji me ake nufi da istihsan ɗin nan, me ake nufi da istishab ɗin nan, duk za mu ji su. Wanda mu istihsan a wajen mu Malikawa kaga hujja ne. Shafi'awa suka ce su ba wani istihsani a wajen su, ba wani istihsani a wajen Shafi'awa, ba su yarda da shi ba. Yasa yake maka wasu malamai sun yarda da shi, wasu malaman ba su yarda da su ba.
نعم. كما اتفقوا على أن الأدلة الأربعة
Kamar yadda malaman nan suka yi ittifaki akan waɗancan dalilan nan na shari'a da aka yi ittifaki akan su guda huɗu, tatarattabu fil ahammiyati hasba tartib al-mazkur fil ism al-awwal. Darajar ta tana zuwa ne kamar yadda kaga an kawo ta.
نعم.
In akwai Qur'ani to ba magana hadisi.
نعم.
In akwai hadisi to babu ijma'i. In akwai ijma'i babu qiyasi.
نعم.
Na'am.
نعم. أولا.
Shine wanda aka faɗe su a farko, su ne al-adillatul muttafaqi alaiha, shine yake ce maka iyal kitabu wal sunnatu wal ijma' wal qiyas.
بحيث ترد الأحكام الشرعية إلى كتاب الله.
To Ta yadda ake mai da duk wani hukunce hukunce na shari'a zuwa littafin Allah.
ثم إلى
In babu sai a duba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
الإجماع.
Sannan a duba ijma'in malamai, a ijma'in musulmai, sun ma kiyasin umuri, sannan a yi kiyasin al'amura a haɗa ta da wannan da wannan, sai a fitar da hukunci.
ثم إلى بعضها على ونتناول كل دليل من هذه الأدلة المتفق والمختلف عليها بشيء
Yanzu zan yi maka bayani dalla-dalla akan waɗannan dalilan da wanda aka yi ittifakin a kansu da wanda ma aka yi saɓani a kansu. Zan gaya maka ya aka yi Qur'ani ya zama hujja.
نعم. أدلة القسم الأول.
To dalilan a kuma ba shi a saboda yan uwa ba su zo ba, kamata ya ce kan yi karatun da suke. Allah ya ba mu bayan bayan da aka yi abin da na so a ce mun gama ma da yau da adillatul ula ɗin nan ta Alqur'ani da hujjar Qur'ani cewa hujja ne, sannan a zo akan dalilan da ya kawo, sannan a tafi da a zo a tsaya akan sunna sai da za a fahimci karatu. Ba ba ku.
وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To ba.
وإذا كان آخر الاسم ياء لازمة.
Idan Akhirul ismi ya'an lazimatan, idan ƙarshen suna ya zamanto ya ce wadda take ta lazimci ƙarshen, qabla ha kasratu, wanda a kafin zuwan yar akwai kasara, kamar qabi, kamar hadi, kamar rabi, kamar fani, ya ce a ƙarshe sannan kuma kisra ta biyo bayanta, yusamma manqusan, wannan shi ake kira al-ismul manqus, shafi na 30. Al-ismul manqus, suna wanda yake tauyayye, mislu al-qadi, al-wali, al-wafi, ar-rabi, al-hadi. Lam tazharu dhammatu, wannan duk wannan sunan damma ba ta taɓa bayyana a kansa ba. Ba za ka yi cewa ja alqabiyu, ba za ka faɗa haka ba. Kuskure. Ja alqabiyu, ba za ka faɗa haka ba. Ja alwaliyu, ba za ka faɗa ba. Sai dai ja alqadi, shi ne za ka masa al-i'rabu taqdiri. Za ka yi i'rabu ja alqadi, ja'a fi'lu madi, alqadi fa'ilun marfu'un bis-sammati al-muqaddarati ala al-ya'i mana abin zuhuriha as-sikil, ba a ta'azzur ba, as-sikil don ba ka ce ya alqariyu, ya yi nauyi.
نعم. ولا الكسرة.
Kasara ma ba za ta bayyana ba akan sa.
على آخره. للثقل.
Kaji ba, lissikeli ko lissakali, dan nauyi. Nawi a hadara alqadi shuhuda, alqali ya gabatar da shuhudu. Kaga a hadara alqadi ash-shuhuda. Wa marartu bil wadi, na haɗu da wadi, shugaba.
نعم.
أما الفتحة
Amma kaga fataha
فتظهر على الاسم المنقوص
tana bayyana akan suna wanda yake manqusi saboda saukin fataha a kansa.
لخفتها. Na'am.
Ra'aytul qariya.
نعم. سمعت الوالية.
Wa sami'tul waliya.
نعم.
Ka gani, alwaliya, alqadiya.
نعم. وإذا كان الاسم
Mudafan ila ya'i mutakallimi, amma idan suna an hada shi da ya'ul mutakallimi, a ina za a iya samun suna manqusi a Qur'ani? A Fati akwai suna manqusi? Akwai suna ba bayan alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Babu. Babu. A ina za a fara samun suna mankusi? Sunan da yake ya zo ya ne kuma kafin yar akwai kisra. Da arama wala ne. A bakara suna mankusi guda nawa ne? Suna mankusi akwai a bakara suna mankusi? Kullum sai an karanta ta, karanta ya rai karanta. Ai shi na hau ya fi komai daɗi, dan sai da za a karanta littafin da su, ai da shi za a karanta. Eh, saboda farko na bakara zuwa matsalolin za a samu suna mankusi. Ha, haka da an yanka an karanta Qur'ani. To a nemo suna mankusi a cikin suratul baqara guda nawa ne a suna mankusi kafin a yi bacci a fitar da shi? Zuwa suratul baqara gaba ɗaya akwai suna mankusi a cikin ta ko babu? In akwai, to guda nawa ne, kan wani izifi ya zo ko a wani cikin sunan ya zo? Idan aka raba suna, in ba a yi ba za a iya ganewa ba, sai da yin tadribi, sai da aikin, sannan za a gano. Kana zuwa gurin za a gane wannan kaza ne, shikenan ka wuce shi. A za ka gano, in ka gano shi sai ka ce to wannan mai irabi mukaddari ne ko kwa li'irabunsa na zahiri ne, kamar ya zo a marfu'i ne ko ya zo a mansubi ne. In ya zo a marfu'i, ya ba za ka rufa ba za ta bayyana ba. In ya zo a mansubi, alif fatahar za ta bayyana a kai, kamar yadda aka ce ra'aytul qariya, a nan ya zo ja alqawi, ba ta bayyana ba. To idza kana ismu mudaf ila mutakallim, idan suna ya zama to abin rabawa da ya mutakallimi, tuqaddaru al-harakatu kullaha ala akhirih, to ana kaddara masa gabaki ɗayan harkar mai irabi a kansa bi tanasubul ya'i, saboda sai ta dace da ya. Mislu, ina misalin ka ce kitabi, muallimi, yi ba za ka taɓa bayyana da muallimiyu, haza muallimiyu, ra'aytu muallimiya, marartu bi muallimiyi, ba zai yi ba. Kace haza muallimi, ra'aytu muallimi, marartu bi muallimi. In dai ka yafa masa ya mutakallim, to ba za ka taɓa bayyana masa alamar irabi a kai ba, sai yake irabun ta gaji. Wa ahtarimu muallimi wa uhibbu kitabi. Ayan fahimta? Yau tashi a nan filin zari. Allah ba mu fahimta. Sai ka shi Allah sai ne.
بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
Haka.
الحمد لله رب العالمين.
الشرك حسنا وعزمه، وجاء جنود الله نصرا برسمه، ولما أنا فوق السماء بجسمه فلا ملك إلا توسل باسمه، ومن قبل ما قد كان يعتلف القمطى، نبي كريم مؤمن متفضل، ومن كل خلق الله في القدر أفضل، أتى آخرا بأسا وفي الخلق أول، وقام مقام لم يكن فيه مرسل وداس بنا عليه شرفت البسطى.
هو الكامل
الإيثار والحسن والأولى، هو الآخر الأصلاب والأصل في سلا، نبي سرى فوق السماوات في الملا، وعاد وزيل الإنس يمتد في الأولى، وما زال زيل الإنس أدهر ممتدا. Kaji lugar ata manzon Allah ya zo lima haki shirki dan ya shafe duk wata shirka asalan bisa asali, wa hasmihi dan ya yanke duk wata shirka. Manzon Allah ya zo duniya, Allah ya turo shi dan ya shafe shi ne Muhammadu Mahi. Eh, anal mahi allazi amrul kubra. Sai to ata manzon Allah ya zo lima haki shirki dan ya goge shirka asalan tun asali, wa hasmihi dan ya yanke duk wata shirka da ta zo. Waja'a nasran, waja'a junudul lahi, sai rundunar Allah ta zo wa manzon Allah rasama ko nasara bisa taimako, halin kasancewa ta tana da taimako gare shi, bai rasa bi'i da alamar sunan manzon Allah. Sai ga tutoci suna ta bayyana da sunan manzon Allah a jiki.
ولما على فوق السماء.
Lokacin da manzon Allah ya ɗaukaka burbushin sammai bi jismihi da jikinsa, Wallahi ba wani mala'ika a sannan Sai da ya kama kafa da sunan manzon Allah.
لا ملكوت. إلا توسل.
Yana zuwa saman ku sai kowa kuma zai kafa suna wanda zai kira shi da shi, Allah ya san ga masoyinsa ya taho. A yanzu da sarki ya cin karo wala da ta kirari ba dan turan giwa gyara kinsu da kyau. To Allah kowa da irin abin da zai faɗa. To bayyanar manzon Allah a sararin samaniya sai ta rikita mala'iku. Kowa sai tawassul yake da sunan manzon Allah. Wa min qabl, bayan ko ada
ما قد كان
ya atalibul qumda, ma bayan da shine ma din za'ida ce. Wa min qabl, wanda da kad kana ya kasance ya atalibul qumda, ya saba da sanya tufafin bauta, ya saba da sa tufafin bauta da kaskantar da kai. Yau kuma gashi shine maɗaukaki karan karukiyan mustahilan wa jaiza, ya kai muqiyin da halitta ba ta taɓa tunanin irinsa ba. Karan karukiyan ko murtahilan wa jaiza, haka ya hauke matsayin da bai halatta wani ya sami irin wannan mukamin ba. Bi jismi nabiyyin Mustafa wa bi fatihi, to manzo Allah ya kai wannan gurin. Nabiyyu annabi ne
كريم
mai girma, kyakkyawa, mai alheri kuma.
محسن ومن كل خلق الله
Fil afdal, ya fi duk wata halittar Allah girma fil qadari a wajen daraja. In dai a daraja ne, to ya fi duk wata halittar da Allah ya.
حتى
Manzon Allah ya zo a ƙarshe ba a san wajen aiko shi, amma kuma shi da farko a cikin halitta.
وبالخلق أول.
In kana lil Rahman walad ana awwalul abidina. Wa awwal ma khalaqa Allah ta'ala nuri. Wa qama maqaman, gashi kuma ya tsaya a muqami
ما لم يكن فيه مرسل.
Wani annabi bai taɓa, annabi manzo bai taɓa tsayawa a wannan gurin ba.
وذاك من عليه
Sai ga shi ya taka da takalmin nan nasa guda biyu maɗaukakiya al-musta, wato ainihin shimfiɗar zaki. Sai ga shi ya taka bina alaihi, sun san kuɗin saki fa hala ana alaika, shi ko sai aka ce ku takaddar bina alaika, ki kai taka da takalminka. Duka waye zai cire? Ko za ka ce cire, bai ma je ba ka ce cire, ko ba bisatil Kudus ba ne. Shi ko bisatil kudusin ya zo ya duka, aka ce da sabina alaika, taka da ya dusu dus dus, taka ya Rasulullahi.
هو الكامل.
Shi ne cikakke al-ihsan, kamilul ihsan, da kyakkyawan cikawa, wal husni, da kyau, wal kula da ado.
وطاهر.
Shi ne mai tsarkin nasaba, wal asli, shi ne mai tsarkin asali, fi sana, a cikin mahaifa, sana mahaifa kenan. Sai sala nara zatal haq.
نبي.
Annabi ne da Ya yi tafiya a sararin sama a cikin jama'a.
سرى فوق السماوات. وعاد.
Sai ga shi ya dawo.
وزيد الإثم.
Alhali ke zan ɗaukaka yamtattu tana jawuwa fil kula a wajen daraja a gare shi, tana miƙuwa Wajen daraja a gare shi. Wa ma zala zailul izzi, kaga ke zan nan ta ɗaukaka ba ta gushe ba, a taharu mafi tsarkin mumtada abin takawarsa.
وما كان زيد
Kawai ga mun da
من
aka Allah ya zo asalan bisa asali da haƙi shirki dan ya goge ka shirka dan ya yanke ta.
لما نعم حسن نعم.
Waja a junudun lahi, sai rundunar Ubangiji ta zamanto gare shi mai taimako da su da alamominsa.
ولما على
Lokacin da manzo Allah ya hauhawa burbushin sammai da jikinsa, to babu wani mala'ika sai da ya kamun kafa da sunan manzon Allah.
لا ملك لا توسل به نعم. ومن قبل ما قد
Wa min qabl, wanda a baya kad kana ya kasance ya adalifin kunda, ya saba da sa tufafin ibada wanda yake na ibada, sa tufafi na ibada ya kaskantar da kai ga Allah.
نعم نبي كريم محسن
Annabi ne mai girman daraja, mai kyakkyawa, mai kyautatawa, mai baiwa.
متفضل ومن كل خلق الله
Shine afzalu, ya fifici duk halittar Allah wajen daraja.
تا
Domin ga shi ya zo a ƙarshen aike wanda an khara ba a san wa huwa fadalan muqaddam, haka mai shiri ne yake wa fil halqi awwal, amma a cikin halitta kuma shine farko.
قام مقاما لم يكن فيه
Ya taka makami wanda wani manzo bai taɓa taka shi ba.
لا عليه
Ya taka al-usda, shimfiɗan nan ta bisatin Kudus bin alaihi, da tufa da takalman nan nasa guda biyu al-musharrafa wanda take madaukakiya. To malam Tijani har littafi ya kuma ko akan qaba qausai ne fi khawasin na alaihi, qaba qausai fi khawasin na alaihi. Mu ko muna da qaba qausai fi sirati sayyidil mursalin, fi sayyidil salalaini.
هو الكامل
Manzo Allah shine mai cikar kyautatawa wal husni da kyau wal kula da ado.
هو دائر
Sai dai baka gan shi ba wallahi, amma in ka gan shi ka san kyakkyawa ne. Ko da yau akhlaqi shine mai tsarkin nasaba da tushe a cikin mahaifa wata kallu baka bisa na biyu. Annabi ne kara wanda ya tafiya ƙofar samawa ce a sararin sama a cikin jama'a, sai ya dawo alhali ke zan ɗaukaka tana miƙuwa a gare shi fil kula a wajen daraja.
وما زال
Zailul izzi, zailul izzi wa zailul izzi, alhali ke zan nan ta ɗaukaka ma za da bata gushe ba a taharu mafi tsarki mun taɗa abun miƙawa a gare shi, abun takawa gare shi. Da ba mu albarka. Da amfanin wannan dai a gane Qur'ani da hadisi shine hikimar sanin zakka.
نبي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر بالحق ولا هادي إلى
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.